Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. If I understand the question clearly, he is a PhD student or PhD candidate on scholarship from a PTDF. And the question is about whether the money being paid for their upkeep by PTDF is zakatable or not. His Eminence Sheikh Muhammad Salih Al Uthaymin Al Wuhaybi At Tamimi rahmatullahi alayh, in his commentary on the Bulugh al Maram entitled Fathu Dhil Jalali wal Ikram, while explaining the book of Zakah in chapter 6, from around page 171 to 175, he spoke extensively on this issue and many issues that are similar. Firstly, we need to review what are the conditions that will make your wealth to be zakatable, meaning zakat to be obligatory. Conditions are three or maximum four involving the beneficiaries. Firstly, you must be a Muslim. Any person who is not a Muslim, zakah is not obligatory on him. But the first condition, zakah should be given out by a Muslim. Two, it must reach the minimum threshold of zakah. The minimum threshold of zakah is being computed either using gold or silver. Gold, the minimum is around 87.5 grams. So any amount that reaches this threshold, then zakah is applicable. And the third condition is that threshold should be reached a minimum of 1 year using a lunar calendar. Are you following? Yes. These are the three conditions. Then we need to do what we call synthetic analysis, comparing his own situation with these conditions. Firstly, by implication, he is a Muslim. That is why he forwarded the question to us. So the first condition has been fulfilled. The second condition, that amount must reach the minimum threshold. That minimum threshold, what is the total amount in naira today? Sorry? So what is important, he clearly stated that what they are being paid reaches the minimum threshold. So if it is quarterly, it is either in dollar or in pounds or in euro. So as long as they are being paid around $3,000, $4,000 or euro or pounds, then that reach a minimum threshold for zakah. Then the second condition has been fulfilled, as he earlier stated clearly. Then the third condition is to reach a minimum of 1 year, one lunar year, not Gregorian, but lunar calendar, Hijrah calendar. In this situation, he said, they are being paid after every 4 months, three times a year. So the question is, if you are saving the money to reach up to 1 year without spending, then definitely zakah is obligatory on that saving. Are you following? As long as that saving reaches 1 year, then zakah is applicable and is mandatory. But if you use the money for upkeep, to pay for your rent, your bills, and for your shopping, and the remaining amount you immediately invest, either in building a house or buying a property, then in that situation, zakah is not applicable on that amount of money because you are not saving it, but rather you are taking it to spend somewhere. This takes us to the next stage of his question, that they are buying like lands or houses with the money. So the next question is, is zakah applicable on our homes and our houses or any property we purchase like land? Are you following? Then we need to ask ourselves this question. If you look at the fatwa of Al-Mawsu al-Fiqhiyya, where they spoke on the issue of zakah, particularly in volume 13, and also the fatwa of Lajna ad-Da'ima, Lajnatul Buhuth al-Ilmiya, where they also spoke on zakah in volume 11, from around page 233 to around 235. They said, if you invest your money in a property like building a house or purchasing a house, the first question to be asked is, is this house for your personal use or for the purpose of a trade, business? If it is for business, then zakah is obligatory. But any property you purchase in order to personally use it, whether homes or lands, as long as they are for personal use, then zakah is not applicable on that. Zakah is only applicable on the property you purchase for the sake of investment or business, or for the sake of trade. In that situation, zakah is applicable. So you need to ask yourself, is this money you are investing for business, or you are a developer, Then whatever you invest, even if the building is incomplete, zakah is applicable. It is not a condition that you must complete. Building under construction, as long as it's for business, then zakah is applicable on that. However, if you invest the money in purchasing a land without in any way determining what you want to do with that land, you are yet to decide whether it's for business, whether it is for building your personal home. Is zakah applicable or not? According to the Mawsu al-Fiqhiyya, in the same volume, there is no zakah on it until you finally decide what to do with it. If you decide in order to build a house, no zakah. If you decide it is for business or for trade or for investment, then zakah is applicable. And indeed, Allah is the all-knowing.
Yaya zakkar kuɗi take ga wadda yake wani ƙasa wadda ba ƙasarsa ba, kamar mu da muke ƙasar Saudi Arabia? Sa'annan ya halatta ya aika wa mabukatar ƙasa irin Najeriya wato zakka? A sha ruwa lafiya, daga Shamsu S Muhammad Ɗanbatta, mazaunin Makka, Saudi Arabia.
Bahaushe ya ce gidan daɗi na nesa. Wai wata halittar Allah ta leƙa wani wuri. Ƙaran ma ya gane go? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In na fahimci tambayarsa shine cire zakka yana Saudi Arabia, zai iya turo kuɗin Najeriya ko ba zai turo ba? Na farko, zakka a kansa. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya a cikin fatoyinsu na zakka akwai a volume 10. A volume 10, namba na 9, sun amsa tambaya akan tura zakka daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Ka ɗauki zakka daga Saudiya ka kawo Najeriya, ko daga Najeriya ka kai ta Saudi Arabia. Sun amsa wannan tambaya din a volume mujalladi na 10, namba na 9 har ma zuwa na 10. Na farko, abin da suka faɗa, mun yi bayani akan sharuɗan zakka a yanzu tambayar da muka amsa. Na farko, mai cirawa ya zama musulmi. Na biyu, ya zama an kai minimum threshold na zakka. Na uku, minimum ɗin kuma ya zama mallakarsa ce. Na uku kuma ya zama an kai milka, ya zama shine milkan kamilan. Sai na uku kuma ya zama ya kai me? Ya kai shekara. Ai na amsa ta tambayar da ta gabata, wannan ba sai na maimaita ba. So kula ga wannan abu, in wannan sharuɗa sun cika, zakka na wajibi a kanka. Ba wai a Saudiya ba, ko Isra'ila kake zaka cire zakka. In dai wannan sharuɗa sun cika, zaka cire. Gaba ta biyu shine tambaya akan ya halatta a cire zakka daga Saudiya a kawo Najeriya. Magana mafi inganci na fatawar Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya a mujalladi na 10, namba na 9 zuwa 10, sun ce ya halatta a cire zakka daga ƙasa a kai ƙasa, musamman idan ya zama ƙasar da aka cire a can tafi mawadata, inda za a kai tafi talakawa. A yanzu ka ɗauka da Najeriya da Saudi Arabia, don Allah wa fi arziki? GDP, gross domestic product na Saudiya ya haura 1 trillion naira yanzu. Na Najeriya a yanzu bai wuce naira, bai ma cika biliyan 300 ba, dala biliyan 300, sunansa ya haura $1 trillion. Kaga mu muna da population wajen miliyan 220. Saudi Arabia da 'yan ƙasa da baƙi duka bai wuce miliyan 35 ba. Kuma a wannan adadin kashi kusan 40 cikin 100 baƙi ne. Yawanci kawai direbobinsu ne daga masu hidima a gida, sai da mai, a'a, masu gine-ginensu daga Pakistan, daga Ingila, daga Bangladesh, daga Egypt, daga Syria da sauran ƙasashe, including dan uwa dan batta da ke can. Kaga kenan arzikinsu ya fi namu. In ka ɗauki GDP per head, wato GDP per capita, GDP per capita shine ka ɗauki GDP total ɗinsa sai ka yi divide by total number na population, sai ya baka ƙarfin arzikin ƙasar. In ka ɗauki na Najeriya, ka ɗauki population ɗinmu around 220 million da adadin kuɗin, yana nuna cewa a shekara guda earning ɗin mutum gaba ɗaya a Najeriya dala 2,000 ne. Wani lokaci ma bai kai haka ba, kowane mutum shine averagely. Amma in ka ɗauki na Saudi Arabia, kowane mutum dala 23,000 ne. Kaga anan in ka ɗauka sun ninka mu sama da nawa? Sama da sau 11. To kaga anan ya bayyana sun fi mu arziki. Kula ga wannan fahimtar Shafi'iyya da Hanafiya da Hanabila, ɗaukan zakka daga ƙasa zuwa ƙasa ya halatta. Dalilin su sun dogara da hadisin nan na Mu'azu bin Jabal, wanda fiyayyen halitta aika shi zuwa ga Yaman, hadisi da yake muttafaqun alaihi, cewa innaka ta'ati qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'u ilay shahadatu an la ilaha illallah, wa fi riwayatin ila ay yuwahhidullah, har zuwa ƙarshen hadisin. Sai ya ce fa inna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Hadisin ya sahihu Muslim, hadisi ne na 19. Kaga sai ce a karɓi zakka daga talakawansu, daga mawadatansu a bawa talakawansu. Fahimtar waɗanda suke ga ya halatta, Hanabila da Shafi'iyya da Hanbaliya.
Ai tu'khadhu min aghniyaihim, ma'anarsa shine tu'khadhu min aghniya'il muslimina ila fuqara'il muslimina. So tunda ku haka ne, duk inda aka samu mawadatan musulmai ana iya bawa fakiran musulmai. Waɗanda suke ga asali bai halatta ba, an fi samun su a cikin mazhabar mu ta Najeriya da sauran wurare, ita ce ta Malikiya. Da yawa daga cikin Malikiya ba su da fahimtar haka, sai dai in wanda za a cire a ƙasarsu sun fi arziki akan inda za a kai. Suka ce in sun fi arziki to ya halatta a yi, kamar a cire zakka daga Saudiya ko daga Qatar. Yanzu Qatar irin ko daga Kuwait, yanzu kuɗin Kuwait ya fi na kowanne ƙarfi a duniya. Ya halatta a cire zakka daga Kuwait a kawo Afirka, a kai Najeriya ko a kai Niger ko a kai Kamaru ko a kai Ghana. Yan uwa duka ya haƙuri, saboda muna da talakawa da yawa a wuraren mu. To ko a Malikiya a nan ya halatta. A inda suke da ja shine bai halatta a cire zakka a Najeriya a kai ta Saudiya ba, saboda fahimtar su tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara, shine tu'khadhu min aghniya'il balad ila fuqara'il balad ne. So su akan mawadatan gari zuwa ga talakawan gari ne. To su a fahimtar su a nan ba za a yi ba, amma in akwai buƙata to ya halatta. Suka ce in aka cire a Saudiya kawo Najeriya ya halatta. In kuma aka cire akan ƙasashen da arzikin su kusan daidai ne, kamar ka ɗauki Saudi Arabia da Imarat, suka ce a nan in an yi, an yi kuskure, amma zakkar ta yi. In ka cire zakka a Saudiya ka kai ta United Arab Emirates ko ka kai Qatar, ta yi, amma a fahimtar su an yi kuskure. Amma in ka cire zakka a Najeriya ka kai Saudiya, a fahimtar Malikiya ba ta yi ba, a magana mafi inganci. Me dalili? Saboda ai nan an fi buƙata a kan can. So da haka suna da fahimtar a nan ba ta yi ba mafiya yawan malamai, amma akwai wanda kuma suke ga ta yi. Ala ayi halin, wannan zakka an ka cire ta daga Saudi a Makka aka tara, ba ma taka ba, duk makwabtan a tattara su. In an tara, ko Abuja aka zo akwai masu cin zakka ninkin ba ninki, balle kuma a shiga arewa maso gabar da kuma arewa maso yamma da arewa maso tsakiya. Wannan adadin suna da yawa, Allah ne kadai ya sani. Ba kan an tattara a kawo, akwai mabukata a nan. Amma dai kuma mutanen Gaza da Yaman da Somaliya sun fi mu buƙata. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga ya isa ko?